Yau muna 30 ga watan 6, shekara ta 2026. Alhamdulillah, a maudu'in da nake son ɗan yi tsokaci a kan shi duka akan usulin problem ɗinmu na Afirka gaba ɗaya da matsalolinmu da suka dame mu a cikin ƙasar Nijar. Asalin matsalarmu gaba ɗaya ta Afirka. Farko dai sai mu ce Turawan mulkin mallaka, kamar yadda kowa ya sani, kowa ke faɗa. Hal Turawan mulkin mallaka su kaɗai ne matsala Afirka? A'a, akwai 'yan Afirka wanda su ma matsala ne a cikin tafiyar da jagoranci ko kuma ce shugabanci a cikin Afirka gaba ɗaya. Mu ma 'yan Afirka mun taimaka wa kawunanmu akan komawa bayanmu, akan rashin ci gabanmu. Da farko a gurguje mu ɗauko tsarin da 'yan Afirka suka dogara kan shi, abinda shine yau matsalarmu kwacokwam ta Afirka ko matsalar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Demokuraɗiyya ko kuma in ce siyasa. Yau ita ce babban tashin hankali a gabanmu. Menene demokuraɗiyya ko kuma menene siyasa? Ko kuma menene bambancin mulkin soja da kuma mulkin demokuraɗiyya? Da farko, demokuraɗiyya kalma ce Yunaniya, amma ma'anar sunanta abu ne mai tsari, mai kyau, wanda da a ce ya kamata a ce ya kawo mana ci gaba, amma ba mu yi amfani ba da abin da ainihin ake kiran demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya kalma ce wadda ta haɗu ta jama abu kusan guda uku. Farko dai, ta ana nufin mulki na 'yan ƙasa da 'yan ƙasa da kuma zaɓen abin da suke so 'yan ƙasa. To amma ba mu yi amfani da wannan kalma ba, amma sai aka zayyana ta tun daga inda tsarin zaɓenmu ya zo na siyasa da aka yi da sauransu, sai aka samu akasi. Demokuraɗiyya idan aka yi amfani da dukiya aka baiwa wasu don su zaɓi wani wanda ake so, a lokacin wannan an fita daga cikin tsarin demokuraɗiyya tun a wannan lokacin. Idan aka yi amfani da alƙawula na mukamai, za a baka in ka yarda da ni, to a yanzu ba maganar zaɓin ka bane, ba maganar ra'ayin ɗan ƙasa bane ake yi. A'a, yanzu kuma ya koma tsarin sayan mulki, sayan yardar al'umma. A duk lokacin da aka yi amfani da wata dama ko alƙawula na ba da mukamai ko alƙawula na ba da dukiya ko wata yaudara aka ce da shi za a tafiyar da zaɓe, to a lokacin kalmar demokuraɗiyya ta faɗi. Kalmar demokuraɗiyya asalinta ana nufin mulki na talakawa ne, na 'yan ƙasa ne, su suke da ra'ayi da shi. Ya jama'atul khair, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ina 'yan siyasa suke? Ku zo mu zauna mu yi fira ta hankali, ta fahimta, ba ta rigima ba. Hal mu demokuraɗiyyar da muke Afirka haka ake yin ta? Yau za mu tafo har demokuraɗiyyar da take a kai yau a tsaye a cikin ƙasar Najeriya a halin da ake ciki a yanzu. A yanzu Najeriya tana kan gaba ta zuwa zaɓe na demokuraɗiyya. Mu zo mu yi fira dukkan abin da ya kawo mana matsaloli yau a Afirka gaba ɗaya, asalin matsalar Afirka, asalin matsalar Niger, asalin matsalar Najeriya a yanzu, mulkin demokuraɗiyya shi ne musabbabin matsalolinmu a yanzu. Babban tashin hankali Babban tashin hankali, ɗan siyasa babu ruwan shi da dokar ƙasa, babu ruwan shi da wani abu sunan shi constitution ko wani dastur na ƙasa, bai san wannan ba. Abin da ya sani shi yanzu yana da mukami da sunan an zaɓe shi, amma alal haƙiƙa ya san babu wanda ya zaɓe shi. Ya san waɗanda suka zaɓe shi kuɗi ya ba su, ya yaudare su, ya ci amanarsu saboda ƙarancin iliminsu ko kuma saboda bala'in da aka haɗa su da shi na baƙin talauci da fatara da tashin hankali da yunwa. Wannan yan jikar 5 da za a bashi, har in an bashi jikar 5, shi a wannan lokaci gani yake kamar an taimake shi. Bai ma san me ake cewa ƙuri'a ba, bai ma san darajar wani abu sunan shi 'yancin kai, sai ya yarda, sai ya zaɓe shi. Hal 'yan uwana gaba ɗayan mu 'yan siyasa da mu wanda ba 'yan siyasa ba da al'umma gaba ɗaya, hal zaɓen da aka zo aka yi amfani da talauta al'umma da yunwatar da al'umma da fatara da aka ɗora al'umma aka saye su da kuɗi, kun yarda wannan zaɓen zaɓe ne ku 'yan siyasa? Kai ka yarda mutum bai ƙaunarka, bai son ka, amma ka yaudare shi, ka ba shi kuɗi, ko kuma ka mai barazana akan aikin da yake yi, ko kuma ka mai barazana akan kasuwancin shi, ya ce yana son ka, ka yarda yana son ka? Hal ka yarda nagartarka ce ta baka wannan mulkin? Ka gaya wa kanka gaskiya. Kai ma ka san ba nagartacce ba ne ba, tunda har kai amfani da dukiya, ko kuma kai amfani da wani mukami da ka riƙe, ko kuma kai amfani da cewan za ka ba shi kwangila in ya yarda da kai. A nan wurin ka gaya wa kanka gaskiya. Hal wannan ya zaɓe ka dan kai ka cancanta zaɓe ka? Dukkan siyasa mu da muke yi ta Afirka, wannan ita ce hanyar da ake bi ana yin siyasa, amma da wannan hanyar ce har yanzu ake yaudara mu, ake so a hallaka mu, a hallaka mana ƙasashen mu, Niger, Nigeria, duka wannan shine tsarin tafiyar da mulkin mu da muke tafiya. Shi mu kuma muka amince, muka yarda, mu talakawa ba komi ba ne ba, mu fito mu ce mun zaɓe su, alhali mun san ba mu zaɓe su ba. Balma in har mun zaɓe shi, shi ya san zaɓe ne ba na gaskiya ba. Ni ma na san ba dan ya mun na zaɓe shi ba, saboda wata maslaha da ya bani, wani abu wanda bai taka karya ba ya sa na zaɓe shi. Hal wannan zaɓen a ƙa'idar demokuraɗiyya, hal zaɓe ne ingantacce? La, ba gaskiya ba ne ba. Wannan ba zaɓe ba ne ba, kuma wannan ya saba wa tsarin asalin demokuraɗiyya. A duk lokacin da aka yi amfani da sayan ƙuri'a, ko kuma da sulta, ko kuma da alƙawalin zan baka aiki, zan baka mukami kaza in ka kama min kaza, ko in kama adadin mutum kaza, demokuraɗiyya ta lalace a wannan wurin, babu ita. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya kamata yau mu fito mu buɗe komai don mu zauna lafiya lau. Kullum da wannan demokuraɗiyyar ne ake cin amanar mu, da wannan demokuraɗiyyar ne ake zauwa ana kawo mana hari cikin ƙasar mu, da wannan demokuraɗiyyar ne ake so a ruguza mana tattalin arzikin ƙasar mu. Mu koma baya kaɗan. Duk abin da 'yan demokuraɗiyya suka ce sun yi a ƙasar wannan, kamar ƙasar Nijar kenan, yaudarar al'umma suke yi. Kuma duk labarin da za su zauna su zana shi, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, da kansu wani lokaci kuma sai gaske sun warware abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne ba. Amma kuma da shi yau mayaudara, maciya amana suke fitowa suna kawo talakawa hujja, ba abin talakawa muskinai bayan Allah ba su da fahimtar su ba, wani je ke gaskiya suka faɗa. La wallahi, abin da suka yi wa uwayenka, abin da suka yi wa kakanninka, abin da suka yi maka kai, shine za su sake dawo su maimaita wa 'ya'yanka in gobe suka dawo. Babu wani canji za ka samu a wurinsu. Abin da suka sani kansu, ‘ya'yansu, kamar yadda na zana muku, sai har in mutum ya zama Abdul Ma'amur, kai bawansu ne, za ka musu ɗa'a da kowane hali, za su iya baka wani ɗan jin daɗi kaɗan. Amma babban abin da suka sani, ‘ya'yansu. Duk abin da suke 'yan siyasar wannan, Su ne 'yan demokuraɗiyya. In ya saukar ga mulki, abin da yake so ya bai wa ɗan shi mulki, ɗan shi ya yi mulki bayan shi. Abin da suka ɗauki rayuwa, mulki gadon gado, amma a siyasance, a dabarance, da sunan demokuraɗiyya. Saboda me? Saboda Turawa sun ɗaure musu gindi, in dai kowane irin fasadi za ka yi, kowace irin taɓargaza za ka yi, in dai sunanka da demokuraɗiyya ne ka zo kan wannan mulkin, Turawa sun yarda kai nasu ne. Amma su Turawan sun san kai mutumin banza ne, sun san kai ɗan iska ne, sun san kai baka cancanta ba a baka ƙasa, sun sani. Amma saboda dama su maslaha su suke nema. A nan wurin wani lokaci sai in ga bana ga laifin Bature fa. Ba fa laifi ba ne ni in nemi yadda zan ci gaba da rayuwata, yadda zan gina ƙasata, tunda kai wawa ne, sakarai ne. Kai baka san ciwon al'ummarka ba, baka san ciwon kanka ba. Malma ne to ni in zo in kasabe kan jin gyara ƙasata, me laifi na a ciki? Dan me zan zauna? Kana wawa kana makuci, ni ma kuma zama wawa makuci in zauna ina kallon arziki gashi nan, baka san abin da zaka yi da shi ba. Me zai hana zo in yaudare ka? Babu abin da zai hana. Demokuraɗiyya ita ce ta ba su dama, ba san dokar ƙasa ba, ba mai sa su, ba mai hana su, su ɗaure wanda suka dama, su kwance wanda suka dama, babu abin da ya dame su, su kwashe kuɗin ƙasa da sunan demokuraɗiyya. Ba su da hisabi, amma za su iya sawa a kan ɓarawon kaza, ɓarawon tunkiya, ɓarawon akuya, kai har ɓarawon kwanan hatsi za su iya sa a ɗaure shi. Amma su kuma duk satar da za su yi a tsarinsu ba a ce mata sata, abin da ake ce mata siyasa, demokuraɗiyya. Duk irin taɓargaza su a cikin ƙasa, su lalata tattalin arzikin ƙasa, su wulaƙanta talakawa, su wulaƙanta ƙasa, amma sunan wannan gaba ɗaya demokuraɗiyya. Ai zaɓaɓɓe ne. Abin da suke cewa kenan, wai zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, an kama zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Kai ka ji tsoron Allah. Shi ya san ba zaɓe shi ba, kuma kai ma ka san ba zaɓe shi ba, ni na san ba zaɓe shi ba, kuma duniya ta san ba zaɓe shi ba. Kawai dan dai a kafa wa talakawa bayan Allah hujja, zaton wani magana gaskiya ne, zaɓaɓɓen ne. Babu wani zaɓaɓɓe. Wannan shine tsarin zaɓen 'yan demokuraɗiyya da suke bi suna zawa mulki a cikin ƙasashenmu, kuma har su ƙare mulki, tsarin demokuraɗiyya da aka tsara, babu wata yarda ta talakawa za a yi wani abu wai talakawa su ja da gwamnatin wannan cewar ba su amince ba su yarda ba. Ba talakan da ya isa da wannan, babu shi. Yo, ba Nijar ba ce muke magana, ƙasan aka cika da sojojin duniya gaba ɗaya. Wani talaka ne aka zo aka ce ka yarda a kawo sojojin waje su mallake ma ƙasa? Shi kenan sai ce ya yarda. Kawai sai aka waye gari aka gansu. Kawai ko kana so ko baka so, wannan shine demokuraɗiyyar mu ta Afirka. Wannan shine tsarin demokuraɗiyyar Afirka. Ka yi magana a kama ka a ɗaure ka. Eh, na'am, demokuraɗiyya kenan. Bari mu dawo ɓangare guda. Eh, to za a ci gaba ne a irin wannan tsarin idan an ga ɓarna ta yi ɓarna. Ƙasarmu ce. Ba an zo an yi wani tsari na ƙarya, na banza, na wohi, wanda babu gaskiya a cikin shi, wanda babu Allah a cikin shi, babu wata doka hatta ta duniyar da aka tsara babu ita. Na'am, demokuraɗiyyar Afirka babu kanun, kowane irin kanun ne ba ta bi, babu kanun a ciki, babu doka guda ɗaya wadda demokuraɗiyya ta amince da ita, babu ita. Babu doka ɗaya da demokuraɗiyya take bi. Ko da distorin ƙasar da aka tsara aje hukumi ne wanda mu muka yi shi, wanda muka yadda muka amince da shi, demokuraɗiyya, 'yan demokuraɗiyya ba sa bin shi, domin ɗan demokuraɗiyya bai bin doka, kuma bai ma san doka ba. Za a ci gaba da tafiya a haka idan ana ganin al'umma za ta hallaka. Ƙasarmu ce, mu ne, shi kenan sai mu shiru mu ƙyale saboda kawai dan an ce demokuraɗiyya, kilmar kaɗai kawai shi kenan ta biya mana buƙata. Ko da ba ta mana aiki, ko da ba ta mana amfani, ko da za mu hallaka, shi kenan sai mu shiru dan wannan kilmar kawai. Lokaci mu ga kanmu gaskiya.
Idan akwai wanda ya isa ya hana ɓarna, yana kallon ɓarna bai hana ba, ya ci amanar ƙasar shi, ya ci amanar al'ummarsa. Duk mutumin da yake da ikon hana ɓarna bai hana ba kuma yana da iko, to shi ma ya ci amanar al'umma. Kenan in zai iya hana ɓarna, wajibin shi ne ya hana wannan ɓarnar. To wannan shine abin da ya faru a cikin ƙasashen Afirka da yawa yake faruwa, kuma shine abin da ya faru a cikin ƙasa ta Niger. Sojojin suka ga ɓarna ta yi yawa, babu gaskiya, fasad ya yawa, rayukan al'umma ya zama ba komai ba. Suka ce suna son a taka wannan ɓarnar burki, a taka wannan ɓarnar burki. Suka ce ko da za a yi tsarin demokuraɗiyya kamar yadda suka faɗa, a daidaita ƙasa, a saita ƙasa. Idan aka saita ƙasa aka gyara kowa zaman shi, kowa ya koma kan doka, sata mu zauna mu gani in ya dace mu koma mu sake tsarin demokuraɗiyya da ya dace da mu. Idan al'ummar ƙasa tana buƙatar haka, sai a koma tsarin demokuraɗiyya wanda ya daidai da tsarinmu, amma sai kowa ya koma kan doka. A hal a wannan akwai laifi? A wannan magana akwai laifi? Ko za a ƙyale barna ta ci gaba da yi da ƙarya kawai haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu zo mu duba mu ga abin da ya faru a cikin lokacin da sojoji suka anshi mulki a cikin ƙasar Nijar da sauran ƙasashen Afirka, Burkina, Mali da sauransu. Hal kamar yadda 'yan demokuraɗiyya suke faɗa, gaskiya ne sojoji sun lalata ƙasar Nijar? Gaskiya ne sojoji sun ɓata ƙasar Nijar? Gaskiya ne sojoji sun kasa tsare Nijar? La, babu ɗaya daga ciki. Mu yi adalci mu ga kanmu gaskiya. Asali dai, su wane ne 'yan ta'adda? Suwa suka ɗaure ta'addanci gindi? Suwaye asalin gindin ta'addanci gaba ɗaya a cikin duniya? 'Yan demokuraɗiyya ne. Da a ƙasar Nijar ba mu san wani abu sunan shi ta'addanci, sai da lokacin da 'yan demokuraɗiyya suka zo suka fara koya wa al'umma rashin gaskiya, suka nuna wa al'umma babu wata doka da ƙasa za ta bi, kawai illa iyaka ka bi su ka zauna lafiya lau, ka bi su ka zan ɓarawo ka kwan gidanka. Sai kowa ya fahimci in dai ka cika ɗan demokuraɗiyya ne, ma'ana to ka fi ƙarfin doka, ka shiga gaban doka. Har yanzu ƙasa makwabciya 'yan uwanmu ne, muna kallon abin da yake faruwa. Ba komai ka wannan fasadin ba na ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Kusan ƙasar doka ta yi ƙaranci, aikin demokuraɗiyya ne. E wallah, na'am, babu doka. Muna kallo yadda ta'addanci ake tattalin shi, ake kiwon 'yan ta'adda, ake kare 'yan ta'adda. Duk wannan shi ma demokuraɗiyya ne gaba ɗaya. Kowanne da ka gani amfani ke wa 'yan siyasa. 'Yan siyasa suka fara amfani da matasa akan yin ta'addanci, kuma har yau ba su gushe ba akan tattala matasa su zama 'yan ta'adda, su zama 'yan barandaman siyasa. Ta ina ta'addanci zai ƙare? Mutumin da ake ganin shugaba ne zai bi ta wata hanya ya sai makamai ya baiwa wasu don a sari wasu, ya sai ƙwaya ya baiwa wasu don a lalata tarbiyyar 'ya'ya, a koma jahiliya irin ta da. A wannan ba ta'addanci ba ne ba? Ta'addancin mu gaba ɗaya asalin shi demokuraɗiyya ne. Kuma babu wanda suke bayan ta'addanci a cikin ƙasar mu yau sama da 'yan demokuraɗiyya. Ya kamata 'yan ƙasa mu san ciwon kanmu, mu san ciwon ƙasarmu. Ina magana kan ƙasa ta Nijar. Duk wanda zai ce maka mulkin demokuraɗiyya ya fi mulkin soja, ba yana maganar mulki ba ne ba. Yana maganar maslaha shaksiya, abin da yake kan shi ya sani, ba ƙasar shi ya sani ba, ba kuma al'umma shi yake kishi ba, yana kishin kansa ne. In ma ka same shi ko dai wani kawali ne, in ma ka same shi ko wani ɗan maula ne mai son banza mai son wohi. Aksarin duk masu wannan ihwace-ihwacen.
Ba su da sana'a ɗaya riƙaƙƙiya tasu ta ƙashin kansu. Abin da suka riƙe kawai a saci dukiyar al'umma, su kuma su yi maula, a ba su ci su sha. Kamar yadda na gaya muku, in mashayi ne a ɗaure mai hanyar gindin da zai ci gaba da shaye-shayen shi, halin majur da sauran barna da ake ci gaba da yi, shine abin da ya damu ƙasashenmu yau. Yau lokaci ya yi, matasa ku tashi tsaye tsayin daka, wannan tafiya da muke a kai kowa ya mutu a kanta. Idan har muka yi wasa, wannan tafiyar ba ta gyara mana ƙasarmu ba, ba ta yi ba duk abin da ya kamata muka kwaye mata baya, wa'incan mutanen suka sake dawowa kan wannan karagar mulkin wannan, to kowa ya sani ƙasar Nijar ita da ci gaba sai illa masha Allah. Na'am, ina ga muku gaskiya ne wannan. Domin abin da suka shirya a ransu yau, abin da ke kansu, duk wani mutumin da yake suke tunanin ɗa ne namiji, in an ce namiji ba kowa ba da za a gan shi ka ce mai namiji ne. Namiji wani abu ne, wata kilma ce kabira jiddan. In ka ji Allah ce ar-rijal, ma'ana rijal, rijal. Na'am. To duk inda wani tsayayye yake wanda ya isa ya faɗa, wallahi sai sun kauda shi a cikin wannan ƙasar. Wallahi, da sunan demokuraɗiyya su ɗaure wasu, su kashe wasu, abin da suka tanada kenan, abin da ke ransu kenan. Idan ilimi gare ka, ka isa ka yi magana saboda iliminka, wallahi sai sun kauda ka. Idan soja ne kai mai kishin ƙasa, kana son al'ummarka, wallahi sai sun kauda ka. Wannan shine abin da yake a gabansu. Kai ko da ba kowa ba ne kai, baka da ilimin ko baka da ilimin addini, baka da ilimin zamani, amma ka san abin da kake, sai sun kauda ka. Don ba a san irin ku rayu a cikin wannan ƙasa. Abin da waɗanda ake so su rayu kamar yadda suke so, jahilai, kidahumai, wanda ba san ciwon kansa ba san ciwon ƙasarsu ba, su ake so su rayu a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar ɗin wannan. Abin da suke so, a matasa da ku nake, ku ƙare a Cirani, ku ƙare a Libya, ku ƙare a Algeria, ku ƙare a Nigeria, kullum ana zagin ku, ku mutsiyata ne, ku talaka, haka suke buƙata. Wannan muradin ransu ne. Ba su taɓa tunanin ku dawo gida ba ku gina ƙasar ku. Ba su taɓa tunanin wannan ba. Har kullum gurinsu da yaudara da ƙarya. Idan suka ƙare mulkakku, kuma 'ya'yansu su zo haɗewa su mulki 'ya'yanku, jikokinsu haɗewa su mallaki jikokinku, ku kullum ku ne talakawa, ku ne a ƙasa. Haka suke buƙata, haka suka tsara. Ka duba saitin su ka gani, ka duba ka gani, kowa ƙoƙari yake yi ya kai ɗan shi matsayin da ya kai, ko kuma ya kai ɗan shi matsayin da ma ya wuce na shi. Haka suka ɗauki ƙasar. Wannan shine suke cewa demokuraɗiyya. A siyasance sun mai da ƙasa mamlaka, al-mamlaka. Wannan ya mallaka daga wannan sai wannan, dukkan yakun sarsala ɗaya ne. In ya ƙare shi, idan ba ya da ɗan da zai iya zawa ya kawo muƙarrabin shi, wani abokinsa wanda zai mai biyayya, wanda ba zai tona mai asiri ba, ba zai ɗaure shi ba, ba zai kama shi, sai ce zo ga kujerar nan. Abin da suke aikata kenan yan demokuraɗiyya. Duk inda ka tafi Afirka haka suke, gadan gado. Kai talaka kullum talaka ne kai, kai ba ɗan kowa ba ne ba. Ko da ka yi karatun, har in sun barka ka yi karatun, don ba lalle su barka ka yi karatun ba. Yana da wahala ɗan talaka ya yi karatun da ya kamata. Dama 'ya'yansu ne, kai dama ko me ya ce, to aka ba kai karatu ba. To ya za ka yi? Duk wani mukami da ya kamata a ce ɗan talaka ya karanta, sai ka ga 'ya'yansu ne suka karanci wannan wurin. Kai dama ba baka damar ka je wannan wurin ba ma, bare kai karatu. Makarantun ma da ya kamata ka karanta ba kama san ba makarantun a ina suke. Suwa za su ci gaba da mulkin ku? 'Ya'yansu. Wannan siyasa ce suka tsara saboda cin amanar al'umma, saboda cin amanar ƙasa. Dan ba ƙasa ba ce a gabansu, dan asasan wani tsari ne aka yi a Afirka. Shugabannin da muke zaɓe, muke cewa mun zaɓe su, wanda ake mana kwaskwarima yau, a ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ko zaɓaɓɓen shugabanni, ba gaskiya ba ne ba. Duka yaudara ce. Abin da ake nufi a nan, wannan shugabanni namu ne ba namu ba. Su ba su zo ba don ƙasarka, ba su zo don kai talakan ƙasa ba. A'a, yara ne na Turawa na mulkin mallaka. Aka ci gaba da kawo su, aka ɗora muku su. Shi yasa kake ganin muradin su muradin Turawa ne. Shi yasa kake ga har kullum duk yadda ɗan siyasa zai nuna maka shi ya tsani Bature, bai san Bature, siyasa ce aka zauna. Wannan magana da ya faɗa sai da aka rubuta bai za ka ce ya faɗa ba komai ba ne ba. Idan ya san za ta wa Turawa ciwo, wallahi ba zai faɗa ba. Da amincewarsu da yardarsu zai iya faɗin wannan maganar. Idan kuma ya yi furici ba tare da amincewa, sai ya koma ya nemi afuwa, ya nemi gafararsu, domin ya yi magana da ba su ce ya faɗa ba. Wannan shine asalin 'yan demokuraɗiyya. Su ba namu ba ne ba asalan. Yana mulkin ƙasarka, amma shi ba ƙasarka bace a gaban shi, ba kuma kai ba ne a gaban shi. A Turawan mulkin mallaka maslaha sai yake karewa. Ci gabansu da 'ya'yansu da jikokinsu shine muradinsa. Dama yana da gidan shi a can, kuma sun yi mai dabara, sun ba shi jinsiya. Abin da ce jinsiya, nationality ko kuma ce nationality ta ƙasashensu. Wasunsu kuma an ma wuce wannan, an ɗauki ɗiya ta Turawa an ba shi. Tare da ita ake mulkin a cikin ƙasar ku. Shugaban ƙasar ka yana auren Bafaranshiya. Sai mai ba shi kenan ba? Wai Hausa suka ce tuwo na miyata. Halas, babu wani ja in ja. Matar shugaban ƙasar ka Bafaranshiya ce. Kenan ƙasar ka ƙasar wane ce? Ƙasar Faransawa ce. Na'am, abin da matar shi take so shi za a cikin wannan ƙasa. Babu ruwan shi da maslahar ƙasar shi. Babu ruwansa da maslaha ta 'ya'yan ƙasar shi. Shine abin da ya ƙware mu, ya cuce mu. A jama'a, ɗan Nijar ya kamata ya tashi daga gafla, daga barci da yake yi. Zuwan wannan gwamnati mai albarka, mai alkhairi, gwamnatin sojoji ta Janar d'Armée Abdulrahman Tchiani, ta kawo ci gaba da yawa, ta kawo canji da yawa. Abin da 'yan siyasa ya kamata su yi, sai ba a samu dama ba, sai a wannan lokacin aka samu. Ɗan ƙasar Nijar a wannan lokacin ne ya samu dama ya faɗi 'yanci, ya faɗi albarkacin bakin shi a cikin ƙasar shi. A da wannan surutun da muke yi, in na huto na yi ɗaure ni za a yi. Idan na fito na yi wannan maganar gwamnati gyara kaza, ka taɓa ji a cikin ƙasar Nijar a da talaka kamar ni na fito na ce duwan ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, in ce gwamna na gari kaza ya yi kaza, ya yi kaza, ya gyara? Ka taɓa jin wannan lokacin siyasa? Ba ka ji ba, ba za ka ji ba. Idan ku ka faɗi, to sai dai ko ka gudu, kai ko ka gudu don wannan ƙasashen, wallahi sai an kawo ka sun ɗaure ka. Sai an kawo ka. Ƙasar ka ce, ba ka da iko, ba ka da ‘yanci, kai ba kowa ba ne a ƙasar. Wannan ita ce demokuraɗiyya. Abin da ya kamata a yi a lokacin demokuraɗiyya shine ba a yi ba. Wa'innan sojojin suka zo kuma suke yin abin da ya kamata 'yan demokuraɗiyya su yi, su ne sojojin wannan suke yi da talakawan ƙasa. Amma kuma shine su kuma 'yan demokuraɗiyya suke hassada, suke jin haushi, suke baƙin ciki, suke ƙoƙarin ya za su bice wannan alkhairin da wannan nurin da wannan 'yan siyasa suka zo da shi. Shine suke ta ƙoƙari kullum sharri kala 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 kala. Billahi allazi la ilaha, idan kana jin maganar wasu 'yan siyasar akan ƙasar Nijar, kai ka rantse da Allah da ka shigo ƙasar Nijar kawai za a harbe ka, a kashe ka saboda rashin tsaro. Ɗan demokuraɗiyya kenan. In kana neman sharri da tuggu da kisisina da ƙaryar tsiya da rashin tsoron Allah, to ka samo ɗan demokuraɗiyya cikakke wanda ya zama ɗan demokuraɗiyya. Domin akwai 'yan demokuraɗiyya, muna demokuraɗiyya, akwai 'yan siyasa da yawa suna ne ba 'yan siyasa ba ne ba. Abin da dama suke su, abin da suka ɗauki tsarin tafiyar da siyasa, ka iya sharri, ka iya ƙarya, ka iya makirci, wannan ka zama ɗan siyasa cikakke. Amma duk ɗan siyasa da bai san tuggu ba, bai san yadda zai ƙulla wani sharri ba, wannan da sauran shi ba ɗan siyasa ba ne. Wannan ita ce asalin demokuraɗiyya ta Afirka.
Haka zalika makarantunmu, in ka gangaro cikinsu sai ka iske barna, babu hukunci, ba wanda za a hukunta, babu doka, babu doka. Haka zalika duka cikin ma'aikatanmu babu doka. Da aikin wane ne? Shine sharrin demokuraɗiyya. Na'am, Allah taimake mu, Allah kare ƙasarmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya. Amma wallahi shari'a ita ce gindin ƙasa, ita ce tafiyar da komai a cikin ƙasa. Ƙasa idan babu shari'a babu doka. Shari'a ita ke ɗora shugaban ƙasa, ita ke sauke shugaban ƙasa. Shari'a, doka, ba mu da ita. Wannan matsala ce babba. Walakin a wannan lokuta muna fatan wannan gwamnati mai albarka mai alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sarka mata tariƙan da za ta gyara shari'an ƙasa. Muna fatan a gyara shari'a qabla fawat al-awan, kafin wannan gwamnatin a ce ta shuɗe, a ce ƙasar mu doka tana aiki akan ɗan kowa da kowa. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Allah taimake mu, Allah kare ƙasar mu, Allah tsare ƙasar mu, Allah kuma shirya da ma'aikatan gwamnatin mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya yi riko da hannayensu akan gaskiya, Allah kuma ya ɗora su akan gaskiya. Domin gaskiyar magana muna zato akan, muna kyautata zaton mu akan wannan gwamnati mai albarka, lalle abu da yawa zai gyaru a cikin ƙasar mu. Amma fi sabilillahi demokuraɗiyya ta yi barna a cikin ƙasashen mu, ta yi barna a cikin ƙasashen mu, ta yi barna, barnar da ba ta misali ba. Domin sai an zare idanu, ta ɓata tunanin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa sun manta da ƙasarsu, 'yan ƙasa sun manta da ciwon ƙasarsu. Ka ga mutum ɗan ƙasa, ƙasar shi, ƙasar shi, a zo a kawo hari, mutanen banza, mutanen wohi, wulaƙantattun mutane a kassin nas su zo su kashe muku sojojin ƙasarku, wai ka dinga murna, kana alfahari, wai kana farin ciki, wai an kashe sojan ƙasarka. Wani irin tunani ne wannan? Sojanka, sojan ƙasanka, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa, ɗa ne a wurin uwa, ɗa ne a wurin uba, amma ya haƙura don ya kare ƙasarka, ya ba da rayuwarsa, a kashe shi kana farin ciki. A kashe sojan ƙasarka kana jin daɗi. Wata irin wauta ce wannan? Wani irin jahilci ne wannan? Yonaji, su 'yan siyasar suka siyasa, wa ya tsare su? Da wa suke tamaka? Wa'annan sojojin wannan su ne suka ɗaure musu, su ne suka kare su har suka ci gaba da mulkin su. Menene zambin soja mai kare ƙasa wanda sadaukar da rayuwarsa? Wallahi abin akwai ciwo a cikin shi, kuma akwai wauta, akwai ban mamaki. Ɗan ƙasa, ɗa na ƙasa, ɗan ƙasa ya yi farin ciki wai an kawo hari min duna ayyi zambin. Baka san dalilin kawo hari ba. Laifin mi ƙasar ta yi? Laifin mi 'yan ƙasar suka yi? Bal su sojojin laifin mi suka yi? Haka kawai maɓarnaci ya zo ya kawo hari, ya ɓata dukiyar ƙasar ka, tattalin arzikin ƙasar, wai daɗi kake ji. Wai bal ma dan tsautsayi, wai da taimakon ka ma aka kawo wannan aika-aika cikin ƙasar ka. Cir da demokuraɗiyya in haka take. Wallahi muna roƙon Allah, kada Allah sake maido mana irin wannan demokuraɗiyyar da 'ya'yanta, domin ba ta da wani alkhairi, kuma ta kai alkhairin ba. Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai alkhairi, amma ku tuna ku ga yadda aka bar ƙasar wannan. Wai shine za a samu wani mutum mai kuskure, jahili daƙiƙi, wai ai 'yan demokuraɗiyya sun kawo ci gaba a cikin ƙasa. Kai kai canka, ka san me kisa ci gaba kai? A ina ka san ci gaba aslan? A ina ka ga ci gaba ka san shi? An watsa 'ya'yan ƙasar suna duniya, 'ya'yan Nijar. Kana kallo abin da ake mana a Ghana, 'ya'yanmu da matanmu ana koro su kal agnam, kaman dabobi. A ta wallahi gahar da bakin ciki in kana kallon abin da ake wa 'yan Nijar. Ana koro mutane, shine zaka ce 'yan demokuraɗiyya sun kawo ci gaba? Ghana, Cote d'Ivoire, kai hatta Burkina nan in ka je zaka iske 'ya'yan Nijar a wulakance a can azubte. Je ka har Mali ka ga 'ya'yan Nijar suke. Wai amma wai to ai ci gaba kake magana. Wani ci gaba ne kake cewa sun kawo mana? Mun kasa fahimtar ci gaban da ake faɗa. Wata ci gaba ce? Ciranin wannan da muke yi a duniya shine ci gaban mu? Yanzu inda daɗi mutum zai fita ya bar ƙasar shi. Duk wanda ka gani a wata ƙasa a zaune yana rayuwa, matuƙar ba wani ilimi ba ne kai shi ko kuma ƙasar shi ya zo yi wa aiki, larura ce ta kai shi ta zauna da shi.
Zaman larura ne yake, ko da ya makanu ya zamna, baka san me ake cewa ba. Rayuwa a ƙasar wani ƙasa tana da wata ƙima da wata daraja. Babu inda za ka rayu ka san kai bani Adam ne sai ƙasar ka. Duk yadda ka ginu a wata ƙasa, duk yadda ka samu ɗaukaka a wata ƙasa, wata ran sai baƙin ciki ya rufe ka, wata ran sai ka kwana da baƙin ciki, saboda ba ƙasanka ba ne ba. Baka da izza da karama sama da ƙasarka. Ƙasarka ita ce za ta baka izza da karama. Ƙasa ba abin banza ba ce, ƙasa ba abin wasa ba ce ba. Duk wanda ya bar ƙasar shi, wallahi larura ce. Aiki za a aiki mutum da karama shi da girman shi da ƙasar shi, zai fito ya masala ƙasar shi kamar irin jakadodinmu da ake aika. Wallahi in yi shekara bai koma gida ba, yake kamar an kai shi wani kurkuku, an je an jefar da shi. Ma balaka da mutumin da ya bar ƙasar shi shekara 10, shekara 20, shekara 30. Ka alkhairi zama alkhairi yake yi. Ku fita duniya ku ga yadda mutane suke cikin azaba da wahala, saboda ba ƙasashen suke zaune ba. Ka tuna kwanan nan ku ga abin da aka yi wa mutanen mu, al'ummar mu a Libya. Yahshuruna nas, kai ka ce ana tara mutane cikin ɗakin da zai ɗau mutum 10, sai a zama mutum 40. Wasu suna mutuwa, a nan za a yi fitsari, a nan za a yi kashi, saboda hujjar ba 'yan ƙasa ba ne, ba ƙasar su bace ba. Ƙasa wata aba ce mai kima, mai daraja. Amma wai wasu 'ya'yan banza, 'ya'yan wohi, wulaƙantattu da ayyu suffa suka zo su kawo muku hari, su kashe ƙasanku, su kashe muku sojojinku, su hallaka muku dukiyoyinku, tattalin arzikinku, wai kuma a ce wai wani yana jin daɗi, wai ɗan ƙasa ne kuma ɗan Nijar, kuma wai farin ciki ke daɗi yake ji, wai hannunawa ke na farin ciki na alfahari. Bal ma dan tsautsayi a ce wai hada ɗan ƙasa wanda ya taimaka aka yi wannan aika-aikar, ɗan ƙasa ya taimaka aka yi wa ƙasar shahari. Ka san dai in kana neman wawa, jahili, jahili na ƙarshe, jahili murakkab, wallahi babu irin wannan. A fi sabilillah, rashin wayewar ya kai rashin wayewa, har ka taimaki ɗan ta'adda ya zo ya kawo hari cikin ƙasar ka. Gaskiya mutum ba zai iya gane wani tafsirin zai maka. Wai saboda tattalin arziki, cewan wai kai ai ubangidanka yanzu baya kan mulki. Ai ubangidanka, ana maganan ƙasanka da 'ya'yanka da jikokinka, kana maganan wani ubangidanka. Ubangidanka ya fi ƙasanka ne? Ubangidanka ya fi ubanka ne? Ubangidanka ya fi mahaifiyarka ne? Ubangidanka ya fi darajar 'ya'yanka ne? Ubangidanka ya fi darajar kai kanka? Shi ubangidanka ta kai yake yi. Duk wanda kake hauka saboda shi, ba ruwan shi da kai, shi kan shi san da 'ya'yan shi. Yadda ya mulke ka, soke gobe ɗan shi ya zo hayo ya mulke ka. Yadda ya sace kuɗin ƙasar ku, soke gobe ɗan shi shine gata gagarin ɓarawo zai kwashe muku ƙasar, tattalin arzikin ku. Ku zauna can kuna haukan ku, kuna ihun banza, ihun wohi. Sun wawantar da mu, sun maida mu kamar ba mu da hankali, kamar ba mu san abin da muke yi ba. Za mu tashi, mu tashi mu gina ƙasar mu, gyara ƙasar mu. Wallahi idan muka yi kuskure wannan gwamnatin ta shuɗe ba mu yi komai ba, ba mu gina tattalin arzikin ƙasar mu ba, ba mu yi tsaye ba tsayin daka muka taimaka aka maido doka da oda a cikin ƙasar mu, ya waila wailana, mai ta kuka da hawayenmu. Allah, mai ta kuka da hawayenmu, domin wayannan bayin turawan, wayannan karnukan turawan, abin da suke so su aikata yau suka sake dawowa karagar mulki, Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da za su yi. Domin akwai kurakurai da suke tsammanin sun yi, shi ya kai su ga rasa mulki. Domin su a lokacin da suke kan mulki, a tunaninsu ko Allah bai isa ya sarke su a kan mulki, domin shi ne ka musu fushi. Har yau suke tunanin yaya aka yi Allah ke da iko ya amshe mulki a hannunsu. Har yanzu su ba su yarda ba Allah ne amshe mulki a hannunsu. Har gobe su da wani imani, ba su amince ba. Su har gobe suna shakku Allah ne amshe mulki, kuma har gobe suna ganin suna da ja da wannan. To ma balakum in suka dawo, me kuke tsammanin za su aikata? Kamar yadda na gaya muku, duk wani mutum mai albarka sai sun gama da shi. Duk wani mutum mai alkhairi, mai albarka, in dai ya san ciwon kanshi, ya san ciwon ƙasar shi, sai sun gama da shi. Ba sa barin kowa sai mutane wanda suke tafihin, wanda ba kowa ba cikin ƙasar, wanda suke dama ko irin dai wannan karnukan wa'innan da kuka gani, wanda aka kori uwar shi, aka kori uban shi, suna gudun hijira kuma suna dafa musu, to irin su suke so.
Irin wannan 'ya'yan banzan marasa zuciya, marasa hankali, wulaƙantattun wannan, wanda su suna gudun hijira, uwarsu a gudun hijira, yunwa ta kori su daga garinsu, talauci ya, to su ake so a gani a cikin ƙasar, su kaɗai ake so su rayu. Wa'innan banzayen mutanen da kuke gani, wanda suke fitowa suna zagin gwamnatocin wannan namu, wulaƙantattun wannan wanda suka gudun hijira, wanda talauci da yunwa ta kore su, ake wannan guje, to su ake so kaɗai a gani a cikin wannan ƙasar. Mutanen banza, mutanen su kaɗai suke so su rayu. Kai, malaman addininmu, wa'annan mutanen da za su dawo sai sun gama sun yanka su, saboda sun yi alƙunutu. Ai malamai sun karanta Alƙur'ani ko sun ce dole muke ƙasa Allah halaka shi ko, to su ma ba za su bar su ba, su ma ba za su bar su ba. Duk malamin da ya alƙunutu, wannan in suka da mulki ba sa barin shi, sai sun yanka wannan malamin. Mutukar malami ne ya yi alƙunutu, ya alƙunutu, ya shiga uku. Haka mu san mu yi ta kanmu wallahi, mu tashi mu gina ƙasar mu. Wannan soki burutsun bai fidda mu. Ya kamata mu san ciwon kanmu wallahi, mu san abin da muke ciki. Duniya mun cika, Niger, yan Niger, Chad muna nan, Nigeria, ko ina kaje yan Niger suna can. Yau shekara nawa ake gudun hijira? Shekara nawa? Wani in ya fita ya kaura, wallahi talla bai sa wani ya mamanta ina ne garin su a Niger din, saboda azaba da wahala. Amma wai wani ya zo yana ce maka wai an samu ci gaba, wai yan demokuraɗiyya sun ai ci gaba. Ƙasar da aka bar ta jeji, yanzu ake ta ƙoƙarin wai har yanzu wai babu ci gaba. Eh, shi babu ci gaba. Yau ƙasar da jeji ne, gina Nijar ba tashi hankali ba ne ba. A gina Nijar irin yadda kake so ka gani, yo ai a ɗauki shekaru da yawa. Me suka yi ma Nijar ɗin banda ƙarya da yaudara? Banda ƙarya da yaudara babu abin da suka yi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Ko ina jeji ne aka barta. Ya gina Nijar hayyin ne? Wallahi ba abu ne mai sauƙi. Haka yaudara da waye, kar ma mu tsaya muna ɓata kanmu lokaci. Kuma na kattara surutu da yawa, ku yi haƙuri fa. Abun ne yake da ciwo da yawa wallahi. A ce ɗan ƙasa yana farin ciki an kawo ƙasar shi hari, wai an hallaka dukiyar ƙasar shi, an kawo an mai da ƙasar shi ba, wai yana jin daɗi saboda wai ubangidan shi. Allah sauƙaƙe, Allah ke, Allah taimake mu. Gaba ɗayan abin da yake damu mu a yau, shi yasa ku gani 'yan demokuraɗiyya yau wasunsu idan aka kawo hare-hare a cikin ƙasar Niger suke murna, suke jin daɗi, suke alfahari, an kashe sojojin ƙasa, an kashe sojojin Niger, an kuma ɓata dukiyan talakawan ƙasa. Saboda su ba ƙasar ba ce dama can tunaninsu, ba kuma son ci gaban ƙasan ba ne tunaninsu, tunaninsu ubangidansu. Har kullum shi ɗan demokuraɗiyya tunaninsa ubangidan shi. Shi ba ruwan shi da kishin ƙasa, ba kuma ruwan shi da ci gaban ƙasa. Kullum tunanin ɗan demokuraɗiyya ubangidan shi. Kuma wallahi in da tunani yau 'yan demokuraɗiyya da yawa yanzu suka zama mana bala'i, suka zama mana masiba cikin ƙasarmu, suke janyo mana jafa'i da bala'i, kuma wani bai taɓa jin daɗin demokuraɗiyyar ba. Asasan ma wani a yanzu haka bai da abin da zai ci yau, bai da abin da zai ci gobe, kuma rabon shi da ƙasar Nijar ya yi gudun hijira, shar 'yan demokuraɗiyya sun kore shi, sun kori uwar shi, sun kori uban shi, suna gudun hijira a duniya. Amma saboda ɓatan basira yana nan yana bauta uban gidan shi, kuma yana can fa a wahalce. Shi kuma uban gidan wannan nashi ya kwashi dukiya ya tara wa 'ya'yan shi a ƙasashen Turawa, wanda har ya mutu ba za su yi talauci ba. Amma kuma shi wannan, saboda shi kuma gashi kidahumi, gashi wawa, gashi sakarai, wai farin ciki yake, ai an kai wa Nijar hari, ai an kashe sojojin Nijar, ai an fasa bututun mai na ƙasar Nijar, saboda wai yana kishin ubangidansa. Shi kuma ubangidan nashi bai ma san da shi ba, bai ma damu da shi, bai taɓa tunawa da akwai wani wane bai na ƙaunar shi, masoyin shi ne. Kawai shi kaɗai ke haukansa. Da aka yi demokuraɗiyyar ma asasan bai taɓa jin daɗin ta ba, kawai saboda ɓatan basira. Kuma a yau ya kare, ya zama mafusidin maɓannaci, bai da wani abu sai alkaba'i, sai sharri akan ƙasar shi, akan al'ummarsa. Kuma al'ummar nan tashi yana da dangi a ƙasar nan, yana da komai, amma wai saboda demokuraɗiyya jira yake yi wani bala'i zai faɗa wannan ƙasar. Ku biyo ni sannu mu tafi, aikin yana da yawa.